Fuska Biyu, kashi na 10. Mai sauraro, kana ta bibiyar wannan labari mai cike da ban al'ajabi da kuma tausayi, amma har yanzu baka danna min subscribe ba. Duk ana tare fa. Fuska Biyu, kashi na 10. Yana ta rarrashinta tare da ƙara nuna mata tsananin tsanar da yi wa amaryar tashi, tare da ƙara karanto mata mugayen halayen amaryar, sannan ya labarta mata irin matakin da ya yi niyyar ɗauka na azabtar da ita, har sai wuya ta sa ta kama gabanta. Farida ta ji daɗin hakan amma bata nuna ba saboda iya bariki. Sai cewa ta kar dai a tsananta fa. Ya ce ke dai ki ta mana addu'a baba ya sauko, duk ran da kika shigo gidan za ta bari. Farida ta ce iyayenku fa? Ya ce ko ban sake ta ba sai dai ta koma gunsu da zama. Ki yi ƙoƙarin shawo mana kan baba mu samu ya yarda kafin na koma Abuja. Don Allah ya sani ba zan koma Abacha Barak da wannan yarinyar ba. Ta yi murmushin jin daɗi irin yadda take ganin tsanar yarinyar a maganganunsa. Da safe ya zo su yi sallama inda ya cika su da kuɗi ya tafi. Jirgi ya biyo zuwa gida. Tuntuni ya dawo amma bai shigo ba sai 5. Ni ko a wannan lokacin na gano wani fili can baya, gurin da yalwar iskar Ubangiji, ba kamar sanyin falon nan ba, abu kamar hauka. AC biyu ga fankoki har uku. Bayan wani ɗan korido na ga kusa da ɗakina, na bi sai na ga ƙofa. Ina buɗewa sai na ga fili har da ‘yan fulawoyi da kujeru guda biyu. Tunda na gama abincin rana, dama jalof ɗin taliya ne na yi. Ina gama wanke-wanke na ɗau abinci na na nufi can. A can na yi azahar, haka la'asar na kwanta kan sallayar na saka fulo. Sanda ya shigo ya bi ta garejin shi na ajiye mota. A nan ran shi ya soma ɓaci saboda yanda ya ga motocin duk sun yi jirwaye duka ukun. Ashe ɓacin ran na gaba, sai da ya buɗe motar ya ga yanda na lafke motocin duka da ruwa. Takaici ya ishe shi, ya shigo ta kicin bai ganni ba ya nufi ɗakin. Shi ne har toilet bana nan. Ya dinga faɗin ke, ke ina kika shiga ne? Sam ban ji ba, ban ma san duniyar da nake ba. Ina ta share bacci na ya ce lallai kenan yarinyar nan ta soma zuwa yawon gulma a maƙota. Don ya san ba za a bar ni in fita ba sai da izinin shi, wato masu gadi. Har zai fita sai kuma ya tuna da baya, nan take zagayo ya fito ta bayan. Saukar marin da na ji ita ce ta katse min mafarkin da nake yi wai gani ga Rahama a makaranta muna ta labari. Firgigi na tashi tare da riƙe kumatuna, tsananin tsoro ne ya ratsa ni. Na zaro ido jikina na rawa, ya ce uban wane ne ya sa ki jiƙa min mota? Cikin in'ina na ce na wanke ne. Haka ake wankin mota a garinku? Fuhu ya fita sai gashi ya dawo da bel ya zane ni ya hana ni kuka. Sannan ya ce in yi ta tsallen kwaɗo. Ya fita ya saka direba da mai gadi suka kai motocin gurin wanki. Ni ko na sha kuka har na goda Allah da na gaji na faɗi. A raina ina tuna uwar wuyar da na sha gurin wankin motocin. Don ban taɓa wanke mota ba, ban ma san yadda zan yi ba. Shi yasa na ta maka ruwa ta ko'ina ina saɓa omo. Jiya ma haka na yi, na zata gida ya kwana. Yau ma na sheƙa musu ruwa, ashe ma bai dawo ba. Tun sanda ya fita ban riga na wanke ba. Bai kuma biyowa ta kaina ba har bayan magariba. Na rarrafo na shiga ruwan ɗumi na gasa jikina sannan na yo alwala. A zaune na yi sallah saboda ƙafafuna sun gaji. Sannan na kwanta kan sallayar ina kuka. A raina na riƙa cewa ni dai ban zo duniya da sa'a ba. Banda Suraj da Momi da Rahama ba ni da mai sona. Ina na har 8 ta yi na yi isha'i. Tun da daji ne cikin Inyamurai ban taɓa jin kiran sallah ba sai dai ka duba agogo. Asuba ma dan dai jiki ya saba da tashi duk gajiya asuba tana yi zan farka. Na idar na koma na kwanta, can na tsawa a kaina na tashi. Shegiya, baki yi wa masu gadi abincin dare ba ne? An gaya miki gidana ana yunwa ne ko rowa? Nan fa gabana ya faɗi na tuna ban ma yi girkin dare ba. Da sauri na tashi daga ni sai zani da hijabin sallah. Makaroni na ɗora nan na zauna cikin kicin ɗin har ta yi na juye musu. Na kira su suka ɗauka na koma ɗaki. Sanda zan wuce yana zaune kan kujera, dama na zargi cewa tashi ce. Yana waya da gimbiyar tashi suna ta shan soyayya. Na gane hakan ne ta hanyar kiran sunanta da ya ce Farida my sweetheart kada ki damu. Ban taɓa ganin shi yana fara'a ba sai yau. Na wuce ɗaki a raina ina faɗin baƙin mugu kawai. Haka rayuwa ta kasance cikin wahala da bauta tun ban iya wanke mota ba har na iya. Don ya ce ni zan ci gaba da wanke mota in na yi kuskure in sha wuya. Wankin kaki ma na ƙware har azumi ya zo. Ina jin shi ranar wata Asabar da ake sa ran ganin watan Ramadan ina goge-goge a falo. Shi kuma yana zaune yana shan ti da kanshi ya dafa.
Wayar shi ta soma ringing ya ɗauka. Na ji ya ce, "Momi, ina kwana?" Na juyo da sauri, tunda na zo nan gidan sai yau na ji ya ambaci sunan wanda na sani, tunda ba zama yake ba. Kamar in amshe wayar in ce, "Momi, zo ki cece ni don Allah," amma babu hali. Zuwa can na ji ya ce, "Ai bacci take, bata tashi ba." Na san ni aka tambaya. Ya galla min harara, na ci gaba da aikina ina hawaye. Ya ce, "Duk sanda za ki kira momi bana gida, yau kuma bacci take. Kada ki damu momi, ai za mu zo da sallah in na samu hali. Amma za ku ga aike na azumi a raba ma maƙota. Naku da na gidan Baba Alhaji kuɗi zan turo. Aliyu ya je ya cire, sai a sai komi har na hidimar sallah ko?" Haka momi ta yi ta nacin son magana da ni amma ya ƙi. Ranar Monday ko baya nan na ɗauki landline ɗin falon zan kira, amma abin haushi ban riƙe namban momi ba. Sai fa gidanmu su kam kiran me zan musu, suna murna sun rabu da ƙaya. Don haka na haƙura. Tsabar mugunta ranar azumin farko ɗorere na don ya ƙi tashi na, da yake ban san an ga wata ba. Sai da safe na jiyo yana jin rediyo ana faɗa a labarai, shine na kama baki duk da ban ci komai ba. Haka azumi ya ta tafiya, ban san inda yake shan ruwa ba, haka sahur. Masu gadi ne kullum sai na musu na rana da na safe. Direba ne kaɗai ke azumin, shi ma ban san inda yake sahur ba. Ni dai dama sai dai in tashi a kan lokaci in ɗan haɗa ti in sha, in ban tashi ba in yi ɗorere. Akwai ranar da har na haɗa ti sai na duba agogo na ga ashe 6 ta yi ban lura ba. Kai da azumin nan na sha wahala marar misaltuwa. Duk na rame na lalace na fige sai ido waje. Na bakin shi yana cewa kamar na mujiya. Haka har sallah ta zo shi kaɗai ya tafi Kaduna. Ina ta zuba ido ko ya ce in shirya, shiru. Sai ma gurin direba na ji. Ya ce, "Madam, ke ba za ki bi oga Kaduna ba? Sallah a garin nan babu daɗi, duka Hausawa sun gudu garinsu." Na ce, "Eh, sai ya dawo zan je." Kai ranar na yi kuka har na gaji don na sa rai. Kwanan shi 2 ya dawo. Ina kwance ina jin shi ya turo ƙofata. Ya jeho wata leda baƙa mai ɗan girma ya juya. Na tashi na duba ledar. Kayan miya ne irin kuka da kuɓewa da garin yaji da daddawa. Sai kuma wata ledar mai ɗauke da wasu tarkace kamar magani. Sai wasu wasiƙu guda biyu daga momi, ɗaya kuma daga Rahama. Na runguma wasiƙun ina kuka na soma duba ta momi. "'Yata, ina fatan kina lafiya. Na yi ƙoƙarin jin muryarki amma soja ya ƙi. Sai nake ganin kamar yana wahalar min da ke ne. Kada ki damu, ina nan zuwa cikin watan nan zan sa Aliyu ya rako ni in ganki. Ya jikin naki? Ya ce min kin yi ɓari kwanaki. Allah ya bada mai amfani. Sannan ga tarkacen mata nan duk ki sha da madara, sai na zo. Daga mominki." Shiru ne ina mamakin ya Umar, wai na yi ɓari. Kai namiji Allah ya shirya. Na ji daɗi da zuwan da momi za ta yi, don da ta zo ƙafar ta ƙafata ba zan zauna ba. Bayan na karanta ta momi, na kuma warware ta ƙawata Rahama domin ita ma na ga abin da ta ƙunsa. Sista Asama'u, na yi kewarki da zatonki, musamman a makaranta malamai suna kewarki. Har gobe na kan yi kuka idan na kalli gurin zamanki a ajin Islamiyya. Sai dai nakan ji ɗan daɗi idan na tuna ya Umar mutumin kirki ne, zai riƙe ki da amana. Mun yi jarabawa, yanzu muna SS1, kuma ni da ya Usman mun shirya don har iyaye sun shiga ciki. Ƙawata, akwai labari da yawa. Sai kin zo bikin sa Na'u saura sati 4. Na san kin sani. Daga aminiyarki Rahama. Haka wasiƙar ta zamar min tamkar Alƙur'ani. Kullum sai na karanta ina kuka ina faɗin nima ina kewarki Rahama, ina kewar makaranta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya kullum cikin ƙunci da wahala da kuma kewar gida. Ranar wata Juma'a na zauna kenan a falo sai gashi ya shigo tamkar an jeho shi. Na tashi da sauri zan gudu don ya mun gargaɗin kan zama falo. Wata rana ya same ni ina zaune ya mun duka, sannan ya ce duk ran da ya same ni sai ya harbe ni tunda bai haɗa falon shi da sunana ba. Don haka yau ma na ruga ɗaki ina ƙoƙarin rufo ƙofa sai gashi ya banko. Na tsaya jikina na ɓari. Shi kanshi ya san ina matuƙar tsoron shi. Sai dai haushin da nake bashi ko zai kashe ni ba zan iya cewa ya yi haƙuri ba saboda tsabar taurin kai. Ya ce, "Ke da ƙarfi." Na dube shi ya ce, "Bari ki ji." Sai kuma ya shiru ya ce, "Ina ma dai zuwa." Ya fita can sai gashi da wata 'yar bindiga. Nan na soma sakin fitsari saboda tsoro, na san zai iya harbi na. Ya saito ni sannan ya kauce ya harbi bango. Nan na ɗauke numfashi na faɗi tare da salati, ga zatona ni ya bindige, ashe bango ya harba. Suma nai sai da ya ɗebo ruwa ya zuba min na farka.
Ya san na ƙara tsorata da shi. Ina daga kwance ya ce tashi, na tashi da sauri. Ya ce momi za ta zo gobe, kin ga bindigar nan? Na kalle ta cikin tsoro. Ya ce yanda kika ga na harbi wannan bangon ya huje, haka zan huda cikinki. In har kika kuskura kika gaya mata halin da kike ciki. Hawaye na zuba na ce ba zan gaya mata ba. Ya ce ke kika sani dai, ya fita. Kai soja babu imani. Duk da haka na yi murna da zuwan momi. Da wuri na gama aiki na, ya ce yau ban da wankin mota. Na yi wanka na sa sabon kaya, wani yalan leshi marar nauyi. Dama tun da na zo kayana uku ne. Daga jallabiya sai atamfa da wani material. Da wannan ya yi datti in sa wannan. To wace kwalliya zan yi? Tun da na zo ko bakin gate ban taka ba. Ban ma taɓa ganin kowa ba daga shi sai masu gadi. Su ma in sun zo ɗaukar abincinsu. Ina zaune a bakin gado ina tunanin yadda zan ga momi. O Allah, yau zan gani gida. Kiran ya Umar na jike. Na taso da sauri, ya dube ni na ɗan lokaci sannan ya ce to haka ya yi. Ki je ki saka sarƙa da ɗan kunne, ki yi shafe-shafenku na mata. Ba na son ki yarda momi ta gano halin da muke ciki. Za ki koma kwana ɗaki na har ta tafi. Na dube shi da sauri. Ya ce kada ki zata ko na so ma son ki ne, ba zan taɓa son ki ba. Ya ci gaba da cewa zan daure in ci jagwalgwalen ki har ta tafi. Sannan yanzu in kin gama ki zauna nan falo, zan je ɗauko su. Zan ƙara tuna miki kada ki kasarar sanar da momi komai, don na san kanki za ta iya fushi da ni. Kamar yadda ke ma zan haɗa ki da naki iyayen, duk da dai ke baki damu da fushinsu ba. Amma ki sani in ba kya gidana sai dai ki shiga duniya cewar mahaifinki. Ko faɗa kika yarda momi ta yi min, Allah idan ta tafi za ki gane kuranki. Ya juya ya tafi ɗauko su. Haka na yi jugum a gaban madubi ina kallon kaina ni Asma'u. Wannan shine a dake ka a hana ka kuka. Lallai banda yaƙi ina ganin har da sharri ake koya wa sojoji. Da na yi kwalliya sai na ga na yi kyau. Na juya ƙwayar idanuna da ya Umar ke kiransu da na mujiya. Irin idanun nan ne da ƙwayar idon suke da girma kuma sun fito. Na sha jin mutane na cewa suna son idanuna. Suraj ma na faɗin haka. Na saka sarƙa da ɗan kunne na koma falo na zauna ina kallo. Sallamar momi da Aliyu da ya Umar ce ta dawo da ni daga kallon da nake. Da gudu na taso ina tsalle na runguma momi. Ita ma cikin farin ciki ta ce ‘yata Asma'u, oyoyo ‘yata. Sai kuma na ga ta ciro ni daga jikinta ta tsaya tana duba na. Ta kai hannu wuyana ta shafa ramin ƙirjina ta ce wannan ƙashin wuyan fa. Na dubi ya Umar ya galla min harara, na yi saurin faɗin tunda. Ya Umar ya amshe da tunda ta yi ɓari ne. Ni ma na ƙaƙaro ‘yar fara'a na ce eh, tun lokacin ne kuma ban da lafiya. Momi ta dube shi sannan ta dube ni, kin zubar da jini ne? Daga ganin jikin nan naki babu jini. Na ce eh, na zubar. Na kama hannunta, zo mu je ki zauna momi. Na ce ya Aliyu sannu da hanya, ya ce yauwa Asma'u. Ya Umar ya ja shi suka zauna. Momi ma ta zauna. Na je da sauri na soma lodo musu abinci da na sha kala-kala. Ga farfesun kaji da na kan rago da na farar taliya da miyar kwai, ga jalof ɗin shinkafa. Momi faɗi take sanni ‘yata da aiki, duk namu ne wannan. Na zuba ma ya Aliyu komai. Ga mamaki na sai na ji ya Umar yana cewa madam, saboda yau kin ga su momi watan kin manta da ni ko? Na yi ɗan yaƙe na ce to me zan zubo maka? Ya ce samun farfesun kan nan. Na zubo mishi na koma kusa da momi, ni ma na saka cokali cikin nata. Muna ce na kalli ya Umar ya harare ni. Momi ni. Momi ta kalle shi sai abu yake kamar harara. Momi ta ce menene haka? Hararar ta na ga kana yi. Ya ce ai ta sani momi, da ni da ita muke cin abinci. Yau gulma ta tashi wato ta ganki. Ai momi za ta tafi ne. Ni dai sai na ji abun wani bambara ƙwaiwai namiji da sunan Hajara. Yanda na lura ya ji daɗin naman kan nan don sai da ya ƙara. Kun san yin girki yau da gobe kan sa hannun mutum ya goge. Don haka duk da ba ma yi a gida muna ganin in sa'an ta aina suna yi. Akan ce mu je mu yi musu irin jajjage ko yanka albasa ko yanka alayyahu. Hakan ya sa na riƙa lura tunda ina sha'awar girki, shi yasa yanzu baya bani wata wahala. Bayan mun gama na ja momi ɗaki muna hira, na tambaye ta Rahama. Ta ce ga ma saƙonta nan na hotuna, ta ce ke ma ki bata naki. Da zumuɗi na amsa ina dubawa ina faɗin Allah sarki Rahama. Ina na ga hotunan da zan baki. Momi ta ce ba ku taɓa ɗaukar hoto ba ne? Na yi saurin tuna gargaɗin da ya Umar ya min. Da har zan ce yaushe na samu ‘yancin yin hoto, amma sai na wayance na ce mu da ke cikin bariki, anya ma muna da gurin hoto, ban dai sani ba. Momi ta tsira min ido, Anya dai zaman nan naku da soja baya takura ki kuwa? Ni na ga lalacewar taki ta yi yawa ne. To mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa. To mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu mai suna Fuska Biyu, wanda tsohuwar marubuciyar na Halima Ke Mashi ta wallafa. Kar ku manta da yi mana subscribe tare da danna alamar ƙaraurawa. Mun gode.